Fitowa na yi daga inda nake, na dinga bin teburin da kallo. Nan na gano wata 'yar ƙararramar bindiga a cikin wani abu. Da sauri na sanya hannuna na zaro ta, a ɗimauce ya yo kaina. Gyara mata riƙo na yi sosai, na riƙe ta da kyau, na saita shi, sai na kashe ka domin ba ka da wani amfani a wannan duniya tamu. Zan kashe ka na kashe kaina, dukanmu mu tafi inda Haruna ya tafi. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ajiyar zuciya Yarima Ali ya sauke ya ce, "Okay, babu damuwa." ACP ya ɗauki waya ya kira wani daga cikin ma'aikatan. Shigowa ya yi sanye da kayan aiki ya ƙame tare da miƙa gaisuwa. Nan take ya umarce shi tare da faɗin, "Za ku je gidan sarki, kai da Mary za ku ɗauko mana wannan yarinyar Sumayya. Muna buƙatar za mu yi bincike a kanta." Ƙamewa ya yi tare da faɗin "Okay sir", ya juya tare da fita daga cikin ofis ɗin. Wannan shi ne abin da ya faru kafin a je a ɗauko Sumayya daga gidan sarki. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya ta bi ƙwarya, kashi na 49. Yanda aka shigo da ita ofis ɗin a ɗaure ya sa shi ya miƙe tsaye cikin yanayi na ɓacin rai. Ya ce, "Kai, wani irin abu ne haka kuka ɗaure mata hannu? Please ku kunce ta." Nan da nan jami'an tsaron suka kalli ACP da yake zaune. ACP ya gyaɗa masa kai alamun su kunce mata hannu. Yarima Ali ya koma ya zauna cikin yanayi na damuwa. Ransa ya matuƙar ɓaci da ganin yadda suka ɗaure mata hannaye. Komawa ya zauna yana kallonta bayan sun kunce mata hannu, ya ga gaba ɗaya duk ta bi ta yi firgai-firgai da ita. Tausayi Sumayya ta bashi sosai, Yarima Ali ya tsira mata idanunsa yana kallonta. Ganin yadda take yi masa wani irin kallo na tuhuma ya sa shi ya sha jinin jikinsa tare da ɗauke kansa. Yarima Ali ya ɗauke kansa yana tunanin wani abu a cikin zuciyarsa. Suna gama kunce ta kafin su yi aune. Ta yi kansa tare da cikume shi tana wani irin kuka tana faɗin, "Wato shi ne ka kashe min masoyina ko? To wallahi ba zan taɓa ƙyale ka ba sai na tona maka asiri, azzalumi kawai." Cikin gurshiƙin kuka Sumayya take wannan maganar ta riƙe masa wuyan riga katamau. ACP ya miƙe tsaye hankali a tashe ce, "Ke, sakar masa wuyan riga mana, ko baki da hankali ne?" "Wallahi ba zan sake shi ba sai ya gaya min ta wace hanya ya bi ya kashe min mijina. Haruna mijina ne, an sa mana ranar aure da shi. Dama ya ce sai ya raba tsakanina da shi." Dukkanin jami'an tsaron da suke gurin suka zuba mata idanu, jikinsu ya sanyi da maganar da take faɗa, anya kuwa wannan yarinyar tana da hankali? APC ne yake wannan maganar a cikin zuciyarsa. "Sakar min wuyar riga," Yarima Ali ya faɗa cikin wata iriyar murya. Wani bahagon mari ta kwaɗa masa, gaba ɗayansu suka zaburo suka yo kanta, har da shi kansa APC ɗin. Yarima Ali ɗaga masa hannu ya yi alamun su rabu da ita. Sumayya cikume wuyan rigar Yarima Ali ta yi tana dukan ƙirjinsa tana kuka tana faɗin, "Na ce ka faɗa min ta wace hanya ka bi ka kashe min masoyina. Mugu kawai, azzalumi masu baƙar zuciya." Wannan kalma da Sumayya ta faɗawa Yarima Ali ta yi matuƙar yi masa zafi a cikin zuciyarsa. Amma duk da haka Yarima Ali daurewa ya bai yi mata komai ba, ya zuba mata jajayen idanunsa yana kallonta. Tsabar yanda ta shaƙe ma Yarima Ali wuya har sai da necktie ɗin wuyan nasa ya tsinke. ACP ya ce, "Ranka ya daɗe, anya kuwa wannan yarinyar ba ta da taɓin ƙwaƙwalwa kuwa? Wannan abin da take yana nuna mana alamun cewar kamar ta sami matsala a cikin ƙwaƙwalwarta." Ɗan juyawa kaɗan Yarima Ali ya yi ya kalli ACP ɗin ya ce masa, "Lafiyar talau. Kawai tsabar tension ne."
ACP cikin tsawa ya ce, "Ke, sakar masa wuyar riga, ko sa'anki ne? Ko an gaya miki wannan ɗin sa'anki ne shi? Saboda tsabar tsaurin ido har kina marinsa, kin san kuwa waye a gabanki?" Kallonsa ne cikin tsabar tsananin rashin tsoro na ce, "Ba zan sake shi ba, sai ya faɗa muku cewa shi ne ya kashe hadiminsa." Mary ta kaina a fusace za ta kwaɗa min mari. Da sauri Yarima Ali ya sanya hannunsa ya tare Mary. Ta matsa gefe tana ta famar huci, tsaki na ja na juyo kansa, kallon kallo muke yi ni da shi. "Sumayya, sake ni, zan faɗa miki gaskiya." Jin abin da ya ce yasa na sassauta riƙon da na yi masa. Yunƙurin miƙewa Yarima Ali ya yi, na sake matse shi ina kuka na ce, "Ka kashe ni nima tunda ka kashe min masoyi, wallahi ba zan sake ka ba sai ka kashe ni." Hannuwansa ya sa ya rungumo ƙuguna ya miƙe tsaye da saurin gaske ya rungume ni a jikinsa. Riƙon tsauri ya yi mini sosai, duk yanda na so na ƙwace amma na kasa. Jikina ya mutu sosai, na ɗora kaina a kan kafaɗarsa ina ci gaba da zubar da hawayen baƙin ciki. Addu'a na ji Yarima Ali yana tofa min. Ya matse ni. Cikin sanyin murya ya ce, "ACP, yarinyar nan ba ta cikin natsuwarta. Ina ganin za ku iya haƙuri zuwa gobe. Idan Allah ya kai mu sai ku yi mata duk tambayoyin da kuke buƙata." Muryata a disashe na ce, "Ina cikin hayyacina. Zan iya amsa duk tambayoyin da za ku yi min, kowace tambaya ina da amsar da zan ba ku." ACP zama yayi yana rubutu a kan wata takarda da take gabansa. Ya ɗago a natse ya kalli Yarima Ali ya ce, "Yallaɓai, maganar ka za mu duba. Domin gaskiya ina ganin akwai buƙatar natsuwa a tattare da yarinyar nan. So ina ganin gobe idan Allah ya kai mu zan shigo na tattauna da yarinyar. Amma a irin maganganun da na ji tana yi yasa nake zargin taɓin hankali a tare da ita." Jin abin da ɗan sandan ya ce ya sa na yi yunƙurin fizge jikina daga jikinsa, ya sake matse ni a jikinsa. Ya ce, "ACP, koma dai me ke damunta, zuwa goben insha Allahu sakamako zai fito. Ina roƙon Allah Ubangiji ya tona asirin waɗanda suke da hannu a cikin faruwar wannan al'amarin." Jin abin da Yarima Ali yake faɗa ya sa wasu hawaye masu zafi suka sake ci gaba da kwaranyo min. Lallai ma wannan bawan Allah ya aikata abu kuma yana ƙoƙarin kare kansa. Na lura ACP ɗin ma kamar tsoronsa yake ji. Shikenan idan mutum na da kuɗi ko mulki sai ya aikata abin da ransa yake so, sai ya kashe mutum ya zauna lafiya. Hawaye suka riƙa karakaina a kumatuna. Idan mutum na da mulki ko kuɗi, a ƙasar nan sai ya kashe mutum ya zauna lafiya. Shi mai laifin na magana kansa tsaye, ACP ɗin kuma na tausasa harshensa. Ni na zo da gaskiya sun mayar da ni marar hankali mai taɓin ƙwaƙwalwa. Shi kenan saboda rashin gata da rashin galihu jinin su Haruna ya tafi a banza a wofi. Maganarsa na ji a daidai saitin kunne na, Sumayya yana kiran sunana a can cikin maƙoshi. Juyo fuskata na yi, fuskokinmu suka haɗe, numfashinmu ya haɗe guri guda. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke tare da limshe idanunsa a lokaci guda kuma ya sake buɗe idanun nasa. Yana buɗe ƙwayar idanun nasa ya sauke su a kaina. Cikin sanyin murya ya ce da ni, "Ki natsu, ki daina wannan koke-koken. Insha Allahu Allah zai bayyana mai gaskiya." Idanu na ƙura masa ina mamakin maganarsa. Cire ni ya yi a jikinsa. Ya kalli ACP ɗin cikin mutuwar jiki ya ce, "Ka sa a mai da ni gida ko?" ACP ɗin ya ce, "Eh, dama abin da za a yi kenan." Cikin takaici na kalli ACP ɗin yana zaune kwam da shi, wai shi jami'in tsaro, amma ya kasa damƙe mai laifi, azzalimi. Ihu na kurma da ƙarfin gaske, ba Yarima ba hatta shi kansa ACP ɗin sai da ya tsorata. Wayar hannunsa ta faɗi ƙasa, miƙewa ya tsaye da sauri, ni kuma na fisge hannuna na yi kansa, na cakwami wuyar rigarsa ina ihu ina faɗin, "Kai ne mahaukaci, wanda ya sami taɓin hankali, gashi nan ka kasa yanke hukunci akan azzalimi, tsoron me kake ji?" Saukar mare na ji a kumatuna, a zabure na juya na waiga sai na gan shi a tsaye dab da ni yana wani irin huci. Da ɗan yatsansa ya nuna ni yana faɗin, "Ki shiga hankalinki, ko an gaya miki nan gurin wasa ne?" Zubewa na yi tsakankanin abin zaman ACP na shige gurin sosai, haɗa kaina na yi da gwiwa ina wani irin kuka. Gami da kiran mutuwa ta zo ta ɗauke ni na huta.
ACP boturan rigarsa ya gyara, ya yi dabarar fitowa daga gurin. Cikin ɗamauta ya ce, "Ranka ya daɗe, akwai buƙatar yarinyar nan ta ga likitan ƙwaƙwalwa, don gaskiya na tsorata da abin da take yi." Ok, bari na baiwa direba umarni ya kai ku gida, ya faɗa ba tare da ya bari ya ce komai ba, ya saurin ficewa daga ofis ɗin. Fitowa na yi daga inda nake, na dinga bin teburin da kallo. Nan na gano wata 'yar ƙararramar bindiga a cikin wani abu. Da sauri na sanya hannuna na zaro ta, a ɗimauce ya yo kaina. Gyara mata riƙo na yi sosai, na riƙe ta da kyau, na saita shi, sai na kashe ka domin ba ka da wani amfani a wannan duniya tamu. Zan kashe ka na kashe kaina, dukanmu mu tafi inda Haruna ya tafi. Tsira min idanuwa ya yi, na riƙe bindigar da kyau. Ina ja da baya yana ƙara matsowa. Murmushi mai ciwo Yarima Ali ya yi, ya ce, "Tunda kin amince ni ne na kashe Haruna, da ki kashe ni ki huta." Wasu hawaye masu zafin gaske suka ci gaba da karakaina a kan kumatuna. Na ce, "Kai ne ka faɗa da bakinka, ba wani ne ya yi maka sharri ba. To tunda hukuma na jin tsoron ɗaukar mataki a kanka, ni zan ɗauka, jinin Haruna ba zai tafi a banza ba." Matsowa ya ƙara yi kusa da ni ya ce, "Babu damuwa. Na amince ki kashe ni, ni na rataya a wuyanki tunda Allah ya san ba ni ne na aikata abin da kike zargi ba. Allah ya sani ba ni ne na aikata abin da kike zargi na da shi ba. Ƙarya ne, ni ba zan yarda da kowace magana ba." Cikin hargagi na yi maganar ina rintse idanuwana. ACP gigi cewa ya ganin abin da ke faruwa ya ce, "Ranka ya daɗe, kada ka bari yarinyar nan ta yi nasara a kanka, ba ta da hankali, za ta iya harbinka." Girgiza kai Yarima ya ce, "ACP, ta kashe ni kawai, na gaji da duniyar nan mai cike da ruɗani." ACP ya janyo rigarsa tare da faɗin, "Ranka daɗe, ka daina wannan furcin please." Rigarsa ya fisge yana ƙara girgiza kansa. Hannuwansa guda biyu ya haɗa yana kallo na ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, kada ki harbe shi. Za mu yi cikakken bincike, matuƙar muka gano shi ne yake da laifi, za mu ɗauki mataki a kansa." Cikin ƙaragi na ce masa, "Ƙarya ne, ba yanzu nake faɗa maka gaskiyar magana ba, amma kake kira na da mahaukaciya. Har kana cewa a kai ni asibitin mahaukata, to yau za a yi mutuwar kasko domin kai ma kashe ka zan yi. Baka da wani amfani tunda kai ma ka kasance azzalumi ne mai goyon bayan zalunci." ACP zare idanu yayi ya sake rintse hannuwansa, bakinsa sai motsi yake. Tuntuɓe na yi taga-taga zan faɗi, garin juyawa bindigar ta suɓuce daga hannuna ta faɗi a ƙarƙashin teburin. Zura hannuna na yi a ƙarƙashin teburin ina laluban bindigar. Ji na yi an take min hannuna wanda yake kan bindigar. Ɗagowa na yi na ji saukar mari a fuskata, a zabure ya sanya hannunsa ya ɗago ni. Riƙe ni ya yi sosai a jikinsa, ya kalli ACP tare da faɗin, "Ka bani abin ɗaure hannu." ACP da sauri ya buɗe ƙofa ya fita, kau da kansa yayi yana furzar da wani irin huci. Gaba ɗaya zufa ta bi ta jiƙa masa jikinsa, ACP ya shigo da sauri hannunsa riƙe da ankwa. Da sauri ACP ya sanya mukulli ya buɗe ankwar, karɓa yayi, ina ji ina gani ya zura hannayena a cikin ankwar ya kulle. Na dinga wani irin kuka ina nadamar zuwa na duniya. Wani irin kallo yake yi min yana girgiza kanshi ya ce, "Shige mu je." Kaina na sunkuyar ƙasa na gagara motsawa, ya ce, "Sumayya, shige mu je gida." Kin tafiya na yi, na tsaya ina kallonsa, sai na ga ya sunkuya ƙasa, ko kafin na yi aune sai ji na yi ya tallafo mazaunaina. A kafaɗarsa ya saɓa ni ya riƙe ni katamau. Dunƙule hannayena na yi waɗanda suke ɗaure da ankwa, na dinga dukansa a bayansa. Cikin shashshekar kuka na ce masa, "Sauke ni na tafi da ƙafafuna." Muna dab da ƙofar fita ya dire ni, gaba yayi na bishi a baya. ACP jiki a mace ya rufa musu baya, yana mamakin faruwar al'amarin. Tabbas wannan yarinyar akwai buƙatar ta ga likitan ƙwaƙwalwa domin abin da take yi a ganinsa rashin hankali ne. Hakika wannan yarinyar akwai alamun taɓin ƙwaƙwalwa a tare da ita. ACP yake tunani a cikin zuciyarsa. Bayan isar su gurin motar, ACP ne da kansa ya buɗe wa Yarima Ali mota ya shiga. Kana daga bisani ya ɗan matsa baya, ni kuma na shiga. Yanayin kallon da yake yi min ya nuna alamun tsoro na yake ji. Girgiza kaina kawai na yi ina mamakin al'amarin. ACP ya ce, "Ranka shi daɗe, a sauka lafiya, sai na zo goben." Ya ce, "Ok, babu damuwa." Da sauri direban ya ja motar ya dakatar da shi tare da leƙo da kansa. Ya ce, "ACP, ba ni makullin wannan."
Ya sa hannu a ajihu tare da fito da mukullin. Yana cewa, kaga tsabar fargaba, har na manta ban baka mukullin ba. To bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi mana kwamen a farko-farko daga na ɗaya har zuwa na biyar. Asama'u daga Riyadh ita take da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 48. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Fatima Abdullah ke da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 48. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Maryam Sale daga garin Tawa a Jamhuriyar Nijar ita take da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 48. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shashida da Abubakar Abubakar ke da kwamen na huɗu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 48. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Husaina Muhammad ke da kwamen na biyar a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 48. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sannan kuma muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi mana kwamen tun daga na shida har zuwa ƙarshen kwamen. Da waɗanda ma ba su samu damar yin kwamen ɗin ba, da wanda suka yi mana liking da kuma waɗanda suka yi mana sharing. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Algaita Media TV. Muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku danna mata subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ga masu buƙatar sauke littafi na saurare ko kuma na karantawa kai tsaye, za su iya ziyartar mu akan adireshinmu mai suna www.arewamagicnews.com.ng